Yau ya fara. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 4 ga watan Rabiul Awwal shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Septemba na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a daidai wannan lokaci a kuma wannan yini na Juma'a, ci gaba ne da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa'i, kuma yanzu haka cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta 102. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Alhamdulillah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikinsu, ma'ana tare da su, fihim nan ai ma'ahu, idan ka kasance tare da su, wato a cikin fagen yaƙi ko a wurin fagen yaƙi, fa qamta lahumus sala, ka tseda musu da sallah a lokacin da lokacin sallan yayi. To ga yanda Allah yake so da ayi sallan. Allah yana so wato ayi sallah irin ta tsoro. Ga siffan sallah din ta tsoro za mu gani, raka'a biyu Allah yake so kowace ƙungiya ta yi, amma kowace ƙungiya za ka yi raka'a ɗaya ne da ita. Shine yake cewa faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, wato ku rabu zuwa gida biyu, wasu kashi na farko daga cikin jama'ar da ke tare da kai su tsaya tare da kai, wal ya'khudhu aslihatahum, su kuma wa'ancan sauran su ɗauki makami. Fa idza sajadu, idan sun yi sujjada, ma'ana idan suka yi sallah tare da kai suka ƙare, falyakunu min wara'ikum, su koma bayan ku su ɗauki makamansu su ci gaba da ainihin wato yaƙi. Waltati ta'ifatun ukhra, wasu jama'a ta daban wanda ba su zo sun yi sallah tare da kai ba da farko, to yanzu su ma su zo. Su ne su wannan jama'an lam yusallu ma'ak, lam yusallu, wanda ba su riga sun yi sallan ba, sun kasance suna can suna gadi riƙe da makamai, to su ma su zo su bar gadin, su kuma wa'annan din wato su koma can fagen dama. To falyusallu ma'aka, su sallah tare da kai, wal ya'khudhu hidrahum, kuma bayan sun yi sallah tare da kai su kasance cikin takatsantsan, ma'ana su yi riko da takatsantsan, Wa aslihatahum, kuma su riko da makamansu. Kenan wa'ancan da suka yi sallah raka'a ɗaya tare da kai su cika. Idan sun cika, sannan su koma su je su tsaya inda ƴan uwansu suke. Su kuma ƴan uwan nasu da ba su yi sallah ba su zo tare da kai, ka ƙara raka'a ta biyu, sannan su cika sallar su da kansu. Ma'ana kowanne za su yi raka'a ɗaya tare da kai, za kuma su cika abin da ya rage da kansu. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki umarni, kuma kada a yi sakaci, kuma a tabbata wajen wato riko da makami, kada a bar makamin nesa. Wadda ladina kafaru, kafirai sun so, law taghfuluna an aslihatikum, ina ma dai ku gafala game da makamanku, ba ku riƙe ba a wajen yaƙin, wa amti'atakum, da kayayyakin ku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su karkato zuwa gare ku karkatarwa wato guda ɗaya, ma'ana su yi muku ɗauki, su yi muku bugun mutum ɗaya. Wannan abin da suke buri kenan, shi yasa Allah ya kawo wannan tsarin wanda zai magance wannan burin nasu. Wala junaha alaikum, ko babu laifi akan ku, in kana bikum adan, idan akwai wata cuta tare da ku, min matsarin, na ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance ba ku da lafiya, ba laifi an tad'u aslihatakum, da ku aje makamanku. Amma duk da haka, wa khudhu hidrakum, ku kasance cikin shiri, ma'ana ku yi riko da takatsantsan da saunanku. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina, Allah ya yi tanajin azaba ga kafirai wacce take mai wulakantarwa a gare su. Abinda Allah yake cewa, kamar yadda lajnatul ulama suke faɗi, wa idza kunta ya Muhammad fi sahatil qital, idan ka kasance ya kai Muhammad a cikin wato filin daga, wa aratta an tusalli bihim, sai ka so kai musu sallah, faltakum jama'atun minhum ma'aka lis-salah, wasu jama'a su tsaya tare da kai domin yin sallah, wali ya'khudhu silahahum, kuma su ɗauki makaminsu. Wa idza sajada haula, idan wayannan suka yi sallah, faltakun aljama'atu ukhra, su wancan jama'an da ba su yi sallan ba, min khalfikum, wanda suke bayan ku, fi muwajahatin aduwikum, wurin fuskantar makiyin ku. Wa tatimul jama'atul ula raka'atuhum athaniya, su kuma jama'a ta farko su cika raka'a su ta biyu, wa yusallimuna, su sallama, ba za su jira ka ba. Thumma ta'ti aljama'atul ukhra, idan sun riga sun yi sallama, sun cika sallar su, sun yi sallama, sannan su sauran jama'a ta biyu su zo, allati lam tabda as-salat, wanda ba su fara sallan tare da kai ba, to falyatammu bika, su zo su koyi da kai, fi rak'atihim al-ula, a raka'a su ta farko, kai kuma ta biyu. Thumma yukmilu bi anfusihim, sannan idan kai sallama su tashi su ciko raka'a ɗaya da ba su samu tare da kai ba, ma'ana raka'a su ta biyu. Wal yahdaru, sannan su yi takatsantsan, min aduwwihim, daga makiyansu. Wal ya'khudhu aslihatan, kuma su ɗauki makamansu. Wadal jahiduna lidinillah, wa'anda suke ma addinin Allah jayayya sun so, an taghfulu an aslihatikum, ku rafkana gabarin makamanku, wa zadikum, da guzurun, liyahmilu alaikum hamlatan wahida, domin su yi muku ɗauki ɗauki guda, wa yaqdu alaikum, su kare su gama da ku. Wala ithma alaikum, babu laifi akan ku hina idin, a wannan lokaci, in kana bikum adhan min matar, idan wata cutuwa ta same ku daga ruwan sama, aw kuntum fi hali marad, ko kuka kasance cikin halin rashin lafiya, an tatruku aslihatakum, da kuban makamanku, ma akhdhil hadar, amma takare da ainihin wato yin riko da takatsantsan. Inna Allaha ta'ala a'adda lil jahilina lidinihi, Allah ya yi tanaji ga masu yin jayayya da addinin shi, ya yi musu tanajin azaban, wata irin azaba, yuhinuhum, wanda zai wulakantar da su, wa yukhzi, mai kuma kunyatar da su da wannan azabar da Allah ya musu tanaji. Na'am.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Fa idza qadaytumus sala, idan kuka kare sallah, kun kare sallah baki ɗaya, wato wa'annan karkasuwa naku da kuka su gida biyu, kowanne daga cikin ku Ya ƙare sallah. Abinda Allah yake nema da gare ku, fadhkurullah, ku zamanto masu ambatan Allah, masu tuna Allah, qiyaman kuna tsaye, wa qu'udan da kuma kuna zaune, wa ala junubikum da kuma a lokacin da kuke kashin gide, ma'ana kuka dan kashin gida kwanta. Fa idan tuma'anantum, idan kun samu natsuwa, fa aqimus sala, ma'ana idan yaki ya wuce ya zamanto ba cikin halin yaki kuke ba, to ku tsayar da sallah. Ma'ana ba a irin yin sallah ta yaƙi wancan, ko ku yi sallah a duk halin da kuka samu kanku, kuna tsaye, kuna cikin fafatawa, kuna fuskantar alƙibla, ko ma kuna fuskantar ina ne, ku ci gaba da yin sallah a haka. To amma idan kun samu natsuwa na babu yaƙin, to ku zamanto cewa kun tsayar da sallah kamar yadda Allah ya umarni. Inna salata, lalle ita yin sallah, kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance wato abun rubutawa ne wanda aka yi ma lokaci da Allah ya wajabta akan mu'minai. To abun nan aya ta 103 kenan. Yana cewa fa idza addaytumus sala, idan kuka ainihin yi sallah, fa adimu dhikrullahi fi jami'i ahwalikum, ku dawama cikin ambatan Allah da tuna Allah a dukkanin halayenku. Fa idza zala al-khawf, idan tsoron ya gushe, fa addu salata kamilatan, ku yi sallah cikakkiya. Wala tufarritu fiha, ka ku sakaci game da yin sallah. Mun gane ai ko? Fa innaha wajibatun fi awqatin ma'lumatin fi shar'i, domin ita wajibi ne a wasu lokuta da suke sanannu ga ainihin shari'a ta musulunci. Na'am, wala tahin.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما.
Wala tahinu, kada ku sake ku yi rauni, fi ibtigha'il qawmi, wurin neman waɗannan mutanen, ma'ana wajen yin yaƙin da kuke yi da ainihin kuke buɗan kafirai. In takunu ta'lamuna, in kun kasance kuna jin raɗaɗi ne na abin da ke samun ku sakamakon yaƙin da kuke yi, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi, kama ta'lamuna, kamar yadda kuke ji. Amma gashi ba su daina ba, sun tsaya tsayin daka domin kare ƙarya. Ballantana ku da kuke kare gaskiya. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, kuma ko akwai abubuwan da kuke ƙauna na wanda ba ma a samun sa a nan duniya, saboda abubuwa ne na jin daɗin da bai kamata a samu a rasa ba. Nan ko duniya za a mutu, to me amfanin ka ji irin wannan daɗin kuma ka mutu? To wannan cutuwa ne. Shi yasa irin jin daɗin lahira Allah bai ba da shi ba a nan duniya, domin shi jin daɗin ya hukunta in ka so maji ba yankewa. To ita kuma nan duniya dole ne za a gushe, za a tafi a bata. To babu daɗin Allah ya ɗanɗana muku jin irin wannan daɗin kuma a ce ku mutu. Ma'ana hakan bai dace da duniya ba. To shi yasa kuna fatan irin wannan abin da Allah ya yi tanaji wanda yake babu shi a nan duniya, ta irin wanda su ba sa ƙaunan wannan abin. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah madaukakin sarki ya kasance wato mai cikar hikima ne shi kuma masani ne shi. Wannan wato aya ta 104 kenan. Allah yake cewa kada ku yi rauni, wala tadrufu fi talabi aduwikum wa qitali, kada ku yi rauni wurin neman makiyanku da kuma wurin yakan makiyanku. In takunu tata'allamuna min al-qitali wa atharihi, idan kuna jin radadi daga yaƙin da gurabun yaƙin, ma'ana kaman abin da yaƙin ya bari na irin raunuka da aka muku, to fa da ukum kadhalika yata'allamuna minhu ashadda al-alam, haka nan makiyanku su ma suna fama da radadin da yafi na kuma. Wa ma dhalika la yakufuna an qitalikum, amma duk da haka ba sa daina yaƙar ku saboda suna da manufa. To fa antum aula bi dhalika, ku kuka fi cancanta, domin so suke su su hana addinin Allah. To amma ku kuka fi cancantan da kada ku jira din daga su. Lima tarjuna min as-sawabi wan nasr, saboda abin da kuke ƙauna ku samu na lada da kuma taimako wata ayi da karfafawa. Wa hum la yarjuna dhalika, su ba sa kaunan haka din. Dhalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum, domin Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, su ko kafirai ba su da wanda zai jibince su.
Gane ai ko? To wa kana Allahu aliman bi kulli ahwalikum, Allah ya kasance masanin dukkan halayenku ne, hakiman fi amri wa tadbiri, ko mai hikima ne cikin abin da ya umurta da kuma cikin abin da ya shirya. Na'am.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Inna anzalna ilayka alkitab, lalle mu ne muka sauka maka littafi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil haqq, ko mun sauka maka da wannan littafi ne da gaskiya. Littafi ne da yake an saukar da shi saboda gaskiya, kuma da gaskiyan aka saukar da shi, kuma zuwa ga gaskiyan aka saukar da shi, kuma gaskiyan ya kunsa. Ita kuma bainan nasu, dan dai ka yi ma mutane hukunci bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka na alheri na addini. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zamanto mai kare fada, ma'ana kada ka zamanto mai kare fada ga masu ha'inci, ma'ana kada ka taya masu ha'inci husuma kan abin da suke yi. Ai inna anzalna ilayka ya Muhammad alquran, mun saukar da alqur'ani gare ka ya Muhammad, mushamilan ala alhaq, wanda yake ya ƙunshi gaskiya, kenan litafsilin bainan nas jami'an, domin rarrabewa a tsakanin mutane baki ɗaya, ko kuma litafsila bainan nas jami'an, dan kai hukunci a tsakanin mutane bima auha Allahu ilayka, da abin da Allah ya maka wahayi, wa basaraka bihi, da kuma abin da Allah ya nuna maka. Wala takul lil ladina yakhununa anfusahum, kada ka saki ka zame ma waɗanda suke ha'intan kawunan su ta ina bi kitmanil haqqi, ta ɓoye gaskiya. Kada ka za mu dafiya na hannu mai yin kariya a gare su, bima abdahu laka, saboda abin da suka bayyana maka, min alqawlil mukhalif lil haqiqa, game da zancen da yake ya saba ma gaskiya, to kada ka goyi bayan su. Na'am.
واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Wastaghfirillah, ka nemi kuma gafaran Allah, ma'ana ka nemi sutura ta Allah da rufin asiri nashi. Inna Allah kana ghafurur rahima, Allah ya kasance mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne ga duk wanda yake neman haka din a wurin shi da gaske. Ma'ana watlub min Allah ta'ala al-maghfirata fi jami'i ahwalik, ka nemi gafara Allah wato a dukkanin halayenka. Inna Allah ta'ala kana ghafuran, domin Allah ya kasance mai yafewa ne, mai karɓar gafara ne, ma'ana Allah mai yin gafara ne, mai yin sutura ne, liman yarju fadlahu, ga duk wanda ke kaunan farla Allah, wa nawala maghfirati, da kuma duk wanda ke kaunan wato wannan baiwa ta suturar da Allah ke yi, ma'ana gafara da yake yi. Sannan wa rahiman bihi, Allah sai ya zama to mai tausayawa, mai jin kai ga shi mai neman haka din. Na'am.
ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Wala tujadil, kada kuma ka saki ya kai Muhammad ka dinga bayar da kariya anil ladina yakhtanuna anfusahum, ga waɗannan da suke ha'intan kawunansu ta hanyar saba ma Allah, ta inda suke zuwa da manya-manyan zunubai. Kada ka zama mai ba da kariya a gare su. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima, Allah ya kasance baya son wanda ya kasance mai ha'inci kuma mai yawan aikata laifi, Allah baya son shi. Wannan aya ta 107 kenan, cewa kada wala tudafi anil ladina yakhununa anfusahum, kada kai ba da kariya game da masu ha'intan kawunan su bi ma'asiyatillah, ta hanyar saban Allah da suke yi. Inna Allah subhanahu la yuhibbu man azumat khiyanatuhu wa kasura dhanbu. Allah baya kaunan wanda ha'incin shi yayi girma sannan kuma zunuban shi suka yi yawa. Allah baya kaunan wanda ke da irin wannan sifa. Na'am.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Yastakhfuna minan nas, suna ainihin suturta kansu daga mutane, ma'ana suna ɓoye wa mutane, khaufan dan tsoro, min ittila'ihim, da kada mutane su iya leko ayyukan da suke aikatawa a ɓoye. Ma'ana suna aikata ayyuka na taɓargaza a ɓoye, amma suna yi suna lullubewa, suna ɓoye wa mutane don kada mutane su ga irin wannan miyagun ayyukan nasu da suke aikatawa, kamar irin yadda yanzu ake yi a irin wannan ƙasa tamu, ta inda ake aikata ayyuka na laifuka domin a samu kuɗi, amma ana bayyanar da alheri. Ga kuma wannan sharrin da ake yi wanda kowa dukkan mu masu rauni muna tawayo Allah, saboda mun sani cewa ya haramta ga ainihin a dinga aikata waɗannan ayyuka, amma kuma gashi sun zo suna aikatawa, kuma muna wahala. To wannan wahalar da muke yi, su suna aikata wannan mummunan aikin, suna jin tsoron kada a gansu don kada asirin su ya tonu. To amma wala yastakhfuna min Allah, ba su iya koye ma Allah shi, babu abin da zai koyi gare shi, shi madaukakin sarki. Wa huwa ma'ahum, domin shi Allah yana tare da su da ilimin shi. Allah ya daidaita kan al'arshi, amma yana ko ina da ilimin shi, ma'ana ilimin Allah yana ko ina ta inda babu abin da yake bace mishi. Saboda haka Allah yana tare da su idhu yubayyituna, a lokacin da suke yin kwana na keta na irin abin da yake ma la yarda, abubuwan da Allah bai yarda da shi, min alqawli, na zance. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, kuma ba su da wata kafa da za su ɓoye wa Allah. Allah ya kewaye su akan duk abin da suka kasance suke aikatawa, ma'ana komai a tafin hannun shi yake, kuma komai akan idan shi suke aikatawa, akan idan, akan kunnuwan shi suke faɗi. Allah yana jin su kuma yana ganin su. Wannan ita ce aya ta 108 kenan, inda yake cewa ay yastatiruna minan nas, suna suturcewa mutane, khawfan min at-tila'i ma'ala a'malihim sayyi'a, dan kada mutane su tsinkayi, ma'ana dan kada mutane su ga miyagun ayyukan da suke aikatawa. Amma wala yastatiruna min Allah ta'ala, sai dai ba su iya suturtuwa ko koyuwa ga madaukakin sarki. Wala yasta'yuna minhu, amma kuma wannan aikin da suke aikata wanda suna koyewa mutane, to me yasa suke haka? Ba su jin kunyan Allah kenan. Duk wanda ke aikata wani aiki dan mai muni amma bai yadda mutane su sani, to ya nuna baya jin kunyan Allah. Dan da yana jin kunyan Allah, ai ya tabbatar da cewa mutane ba sa ganin shi, to amma Allah yana ganin shi, to da sai ya ji kunyan Allah. Ya zamanto cewa misali duk sanda ya kaɗaita yana da niyyar zai aikata wani aiki, sai ya tuna cewa mutane ba su gani na, amma mahaliccin mutane na gani na. Saboda haka duk abin da zai aikata wanda yake zunubin da ya shafe shi ne shi kadai, kamar koko zunubin da ya zamanto cewa mutane za su wahala saboda sanadiyan aikata shi da ake yi, kamar miyagun ayyuka da ake yi dan dai a samu kuɗi. To kaga a nan idan ana jin kunyan Allah sai ya sa abin da aka yi niyan a yi din sai kaga an bar shi, in dai da gaske ana jin kunyan Allah din. To amma su masu irin wannan aikin da suke yi, mutane kawai suke jin tsoron kar su gansa, amma ba su jin kunyan Allah. Wa huwa azza sha'nuhu ma'ahum bi ilmihi, shi kuma wanda sha'anin shi ya buwaya yana tare da su tare da ilimin shi. Muttali'un alaihim, yana mai tsinkaya su, ma'ana yana ganin su, hina yudabbiruna, lokacin da suke shirya makirce makirce, lailan da daddare, na irin abin da yake ma la yarda, na irin abin da Allah bai yarda, min alqawli, na zance. Wa kana Allah ta'ala muhitun bi jami'i aqwalihim wa af'alihim, Allah kuma ya riga ya kewaye dukkan zantukansu da kuma dukkan ayyukansu. La yakhfa alaihi minha shay'un, babu wani abun da ya koyi na wanda suke faɗi ko wanda suke aikatawa, komai a tafin hannun shi yake, yana ganin su karra. Na'am.
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم
Sarki ce ha antum, ku ɗin nan, ma'ana yana nufin ku muminai, jadaltum anhum, ku ne kuke ainihin wato kare waɗannan maha'inta, ku kuke ba su kariya fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. To fa man yujadilu Allah anhum, waye zai yi wato jayayya da Allah ya zamanto cewa yana ƙoƙarin ya kare su a gaban Allah, ya wanke su su zamanto ba su da laifi, kamar irin yadda ake musu a nan duniya, yawmal qiyamati, a gobe kiyama, waye zai iya wannan? Babu. Amman yakunu alaihim wakila, ko kuma waye zai tsaya musu a gobe kiyama a matsayin wakili, kamar yadda ake tura lauya ya je kotu, kai kai zamanka ko ka tafi kai harkokinka, yayi ya wakilce ka akan dukkan komai, saboda ba dai komai ba ne ba, aikin kuɗi zai yi zaka biya shi. Saboda haka abun duk da kake so zai yi maka, wanda kai kuma ba za ka iya makanka ba. To yanzu waye zai yi musu irin haka din a tare da Allah subhanahu wataala? In gane ai ko? Shine Allah madaukakin sarki yake cewa ha antum, ku ɗin nan, ayyuhal mu'minun, ya ku ne, kad hajajtum an haula, ku ne kuke yin jayayya, kuke ba da kariya ga waɗannan alkha'inina, maha'inta, li anfusihim, kuma sun ha'inci kawunan su ne, ba wani suka yi ba, fi hadhihi alhayati dunya, a cikin wannan rayuwa ta duniya. To faman yuhajijillaha ta'ala, waye zai iya yin jayayya da Allah yayi nasara anhum, yana mai ƙoƙarin wato dan ya kare su waɗannan maha'inta, yawmal qiyamati, a ranar kiyama, ma'ana yawmal ba'th, ran da za a tayar da mutane, wal hisabi, da kuma dan ayi musu hisabi. Wa man dhal ladhi yakunu ala ha'ula'i al-kha'inina wakilan yawmal qiyama, wane ne zai zama wakili wanda zai wakilci waɗannan maha'inta a gobe kiyama? La ahada, ba kowa. To kaga wannan yana nuna cewa to tunda ka san babu wanda zai tsaya ma a gobe kiyama na wasu ayyuka da kake na ha'inci, to kai gaggawa wurin gyarawa don kada mutum ya fada cikin hannun mabuwayi mai cikar hikima. To wannan abun da yake karanta da mu kenan. Na'am.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, aw yuzlim nafsahu, ko ya aikata abin da ya zalunci kanshi ta hanyar aikata shi, thumma yastaghfirullah, sannan ya tuna Allah, ma'ana ya nemi yafiya da rufin asiri da gafara ta Allah madaukakin sarki. To yaya zai tarar da Allah? Yajidillaha ghafurur rahima, zai tarar da Allah mai yawan gafara, mai kuma yawan tausayawa da jin kai a gare shi, duk da wannan aiki da yayi mai muni. Ma'ana wa man yuqdim ala amalin sayyi'in qabihin, wanda dai ya gabaci wani aiki mummuna mara kyau, aw yuzlim nafsahu, ko ya zalunci kanshi, birtikabi ma yukhalifu hukmallahi wa shar'a, ta hanyar aikata abin da ya saba ma hukuncin Allah da shari'ar Allah. Thumma yarji ila Allah, sannan sai komo zuwa ga Allah, nadiman, yana mai dana sani, alama amila, akan abin da ya aikata, rajiyan, yana mai ƙauna na magfirtahu, wato gafara Allah, wa satra zambihi, da kuma Allah ya rufa mishi asiri ga wannan zunubin da yayi. Yajidillaha ta'ala ghafuran lahu rahiman bihi, zai samu Allah mai yin gafara a gare shi ko mai jin kai a gare shi. Na'am.
ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaksib isman, wanda ya gangancin tsororin wani laifi, ma'ana aikata wani laifi mai girma, fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, yana wannan aikata wannan laifin ne ga kanshi, baya cutan kowa sai kanshi. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani ne shi mai kuma cikar hikima. Ma'ana wa man ya'mil, wanda ya ganganci da tikabi zambin, zuwa ga ainihin aikata wani zunubi mai girma, fa inna ma yadurru bi dhalika nafsahu wahdaha, zai cutar da ran shi ne shi kadai, ba zai cutar da kowa ba. Wa kana Allah ta'ala aliman bi haqiqati amri ibadihi, Allah madaukakin sarki ya kasance masani ne ga haƙiƙanin al'amarin bayi shi, hakiman fi ma yaqdi bihi baina khalqihi. Allah mai cikar hikima ne cikin abin da yake hukuntarwa a tsakanin halittun shi, da abin da Allah ya hukunta a duniya da cikar hikima wajen hukunta haka. Na'am.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا.
Wa man yaksib khati'atan, wanda duk yayi wato tsororin wato aikata wani laifi, ma'ana aikata wani aiki na laifi amma ba da gangan ba, ba da gangan yayi laifin ba, au isman, ko kuma ya aikata wato wani babban laifi shi ma ba da gangan ba, thumma yarmi bihi bari'an, bayan nan kuma sai zamanto cewa yayi jifa da wannan abin da yayi ga bayan bai shi, a ma'ana thumma yarmi bihi bari'an, sannan ya jefi wani can daban wanda yake ya barranta daga aikata wannan laifin, sai ya jefe shi da wannan laifin da ya aikata. To faqad ihtamala buhtanan, hakika ya cicciko ma kanshi kiran ƙarya, wa isman mubina, da kuma laifi wanda yake bayyananne, ma'ana laifi mai girma. Nan ana nufin cewa wa man ya'mal khati'atan bi ghairi amdin, wanda ya aikata laifi ba da gangan ba, aw yartaki bi dhanban, ko kuma ya aikata wani laifi muta'ammidan da gangan, thumma yaqdhif, sannan sai yayi kazafi, ma'ana kiran ƙarya, bi martakabahu, da abin da ya aikata, sai yayi kiran ƙarya ga wani nafsan bari'a, wani rai wanda yake ya baranta daga wannan aikin. Mun gane ai ko? La jinayata laha, wanda wannan ran bai da wani laifi na kangarewa irin haka. Wanda yayi wannan faqad ta'ammala kadiban, ya cicciɓi ƙarya, wa zamban bayyanan, da kuma zunubi wanda yake bayyananne mai matuƙar girma. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Na'am.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaula fadlullahi, ba dan farlan Allah ba, alaika akanka ya Rasulullah, wa rahmatuhu, da kuma rahmar Allah, ba dan da Allah ya yi maka farla ba, ya yi maka rahama ya Rasulullah, lahamma ta'ifatun minhum, da wasu ƙungiya daga cikin su sun yi yunkurin an yudilluka, da su batar da kai, amma wa ma yudilluna illa anfusahum, ba hakura suka yi ba, saboda fallar Allah ta magance, ta tarwatsa mummunan nufinsu, amma duk da haka suna nan ba su haƙura ba. Sai dai wa ma yudilluna, ba su iya cutarwa ko batar da kowa, illa anfusahum, sai dai abin zai tsaya ne a kansu kawai. Wa ma yadurrunaka min shay, ba kuma su iya cutar da kai da wani abu ƙarami ko mai girma, ba za su iya ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, kuma Allah ya sauka maka da littafi ya Rasulullah, wal hikma, kuma ya sauka maka da bayanin wannan littafi shine hikima, ma'ana hadisi da Allah madaukakin sarki ya sanar da manzon Allah ilimin abin da aka saukan mishi, da ilimin wato shari'a baki ɗaya, da ilimin mu'amala, da ilimin ɗabi'u, da ilimin shari'a baki ɗaya da Allah ya sauka ma manzon Allah. Wannan da yana ƙarƙashin abin da Allah ya ba manzon Allah na hikima, saboda haka shi ma wahayi ne ga annabi aka yi. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu, kuma Allah ya koyar da kai ilimi da baka kasance ka sani ba, kuma babu wani daga cikin halittun Allah da ya kasance ya san wannan abin da Allah ya sanar da manzon Allah. Wannan Allah ya ware manzon Allah wurin fifita shi da ilimi, da wajen sanar da shi da ilmomin da babu wanda ya taɓa sanar da irin wannan ilmomin a cikin halittu baki ɗaya. Haka cikin manzanni Da dukkan annabawa da ainihin sauran salihan bayi da kuma ainihin wato mala'iku, ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance ya sanar da wani shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kuma lalle falala Allah mai girma ce a kanka. Ma'ana falala Allah a kanka abu ne da Allah ya yi tanaji wanda yake mai wani irin girman da babu wanda ya sani. Kai kanka baka san iya falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ba, sai da Allah ya yi maka bayanin wannan falalan, sannan ka gane irin wannan falalar da ya yi maka. Domin akwai abubuwan da sai a lokacin da suka faru manzan Allah yake sani da su, kamar irin sallaman da dutse yake mishi, kamar irin bubbugowar ruwa da duk sauransu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi na yin da ruwa ke bubbugowa a hannun shi, da irin yanayin yanda manzan Allah zai zo wurin cin abinci, saboda ya zo za a ci abincin tare da shi, abincin da ba zai ishi mutanen da suke rabin wanda manzan Allah ya zo da su ba, amma tunda manzan Allah na cikin wurin sai Allah ya sa abincin nan yayi ta yawa, sai yawa yake, ya gagari cin wa'annan mutanen, ya gagari cin wa'anda suka taho, kuma yana nan yadda kasan ba a taba ba, wanda an yi tanajin shi ne kawai dan manzan Allah ya ci shi kadai. Sai ga shi ya ishi gayya mai yawa, kuma ga abincin har yanzu yana nan a nan. Da irin ainihin wato abubuwa na falala da manzan Allah ya yi masahabbansa na irin abin da ya shafi wato dabino, ta inda yake yawaita ga waɗanda ya sanya musu albarka a ciki, wanda za ga cewa abin bai karewa, da irin abinci kamar yadda ainihin Umar manzan Allah ya turo ce ga mutane na turo maka, ka ba su abinci, suna buƙatar abinci ba su da shi, ka ba su. Shi kuma ya ce manzan Allah ya yi umarni ma babu wadata abincin a tare da ni, amma ku ga abincin nan kuɗi ba ya kaura kai, yadda Allah zai ta sanya abincin kamar ba su ɗiba ba. Da dai ire-iren wa'annan wato abubuwa na albarka da falala da Allah maɗaukacin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falala Allah a gare ka ya Rasulullahi abu ne mai girma. Ai walaula anna Allah ta'ala qad manna alayka ya Muhammad, ba dan dai Allah madaukakin sarki yayi baiwa a gare ka ba, wa rahimaka, kuma yayi maka jin kai bi ni'matin nubuwa, da ni'ima ta annabta, fa asamaka, Allah ya tsare ka bi tawfiqihi, daga mankatar din da yayi maka, ma'ana da datan wanda yayi maka, bima auha ilayka, na abun da yayi maka wahayi, la'azamat jama'atun, da wasu jama'a sun yi azama, min alladhina yakhununa anfusahum, na daga cikin waɗanda suke ha'intan kawunansu. Ma'ana duk kafiri maha'inci ne, kuma ba kowa yake ha'inta ba, kan shi ke ha'inta. An yuzilluka an tariqil haqqi, da su sanya maka talalabiya ga hanya ta gaskiya, ma'ana dan su sanya santsi ya kwashe ka ba hanya ta gaskiya. Wa ma yuzilluna bidhalika illa anfusahum, babu wanda suke tabbatar ma da talalabiya sai kawunansu, ma'ana ba su riskar da santsi ga kowa sai ga kawunansu ne santsin ke taɗe suke faɗuwa. Wa ma yaqdiruna ala idhaika, ba za su taɓa samun ikon akan su iya cutar da kai ba, li'ismatin lahi laka, saboda tsari da Allah ya tabbatar maka. Wa anzalallahu alayka alquran, Allah ya sauka maka da alqur'ani, wa sunnatal mubayyinata lah, da kuma ya sauka maka da sunna mai bayanin alqur'ani. Wa hadaka ila ilmi ma lam takun ta'lamu, kuma Allah ya yi maka shiriya, ya shirye da kai zuwa ga ilimin da ba da baka kasance ka san shi ba, min qablu, kafin wannan lokaci da ya sanar da kai annabta. Wa kana ma khassaka Allahu bihi min fadlin amran aziman, lalle abin da Allah ya keɓance ka da shi a cikin dukkan annabawa da manzanni da cikin dukkan mutane na falala, ma'ana abubuwan da Allah ke yi na falala ga halittun shi, to kai abin da ya keɓance ka da shi na falalan al'amari ne wanda yake mai girman gaske, wato al'amari ne wanda yake ba ƙanƙani ba, babu wanda ya san iya girman shi sai mahaliccin nan naka shi kaɗai. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun zo kan rubu'i a yanzu haka za mu dakata a nan. Mun tsaya kenan a daidai aya ta 114 a cikin Suratun Nisa'i, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mako mai zuwa za mu tashi akan ita wannan aya ta 114, ma'ana Mun ƙare aya ta 113, za mu tashi aya ta 114. Da fatan wannan abu da muka faɗa na alheri a tun wannan zama da muka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki baki ɗaya. Muna kuma roƙon Allah domin ikon shi da yake da shi akan kowa, da kuma ilimin da yake da shi wanda yake ya faɗaɗi komai, da ainihin wato isa da yake da ita wanda yake babu kamar shi, da buwayar shi, da ainihin wato ƙarƙashin wannan rahama tashi, Allah ya sa mu samu tsawancin kwana a duniya masu amfani, wanda suke cike da albarka, wanda suke cike da falala da alheri, kuma wanda suke cike da ainihin wato haske, cikin koshin lafiya, cikin yin hidima ga wannan addini, cikin kuma ainihin wato amfanar da kanmu game da abin da zai amfane mu, ya amfani iyalanmu, ya kuma amfani jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo domin tsarkin sunayen shi, domin cikan ikon shi, da ya amsa mana wannan buri namu, da kuma ya amsa mana wannan fata namu. Allah ya yi amfani da mu wajen wato yaɗa alheri da kuma wajen kawar da ɓanna. Allah muke roƙo da ya yi amfani da mu wajen yin gini na alheri, wato wajen samar da ainihin wato taimako ga wannan addini da kuma samar da taimako ga jama'a ta musulmi. Allah ya sa duk abin da muka sanya gaba ya zamanto mai albarka. Allah ya yi albarka a gare mu, Allah ya ma iyalinmu albarka, Allah ya yi ma jama'ar musulmi albarka, Allah ya kare mu da kariya irin nashi a wannan ƙasa, Allah ya kare mu daga dukkan abin da zai cutar da mu, abubuwan da suke cutar da mu Allah ya yaye mana, waɗanda suka fada cikin wani hali mawuyaci Allah ya musu magani. Allah ya ƙara mana rufin asiri duniya da lahira, Allah kuma ya suturta mu baki ɗaya, Allah ya taimake mu kan yin da'a a gare shi, Allah ya taimake mu kan aikata ayyuka na gari, ya taimake mu kuma kan nisantar miyagun ayyuka baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.